Bisa gayyatar ma'aikatar ministan harkokin waje da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa ta ƙasar Italiya da kuma ta ISPI, cibiyar nazarin siyasar duniya ta ƙasar Italiya, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum zai kasance babban bako na musamman a taron babbar muhawara ta Med tattaunawar yankin Baharum, wanda ke farawa daga ranar 2 zuwa 3 ga watan Disamban shekara ta 2022 a birnin Rome. Wannan taro na shekara-shekara mai taken fuskantar guguwar gwagwarmaya ta hanyar dogaro da juna, juriya da haɗin kai, wanda za a yi gaba da gaba tare da halartar shugabannin ƙasashe da kuma gwamnatoci, ministoci, mambobin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, ma'ilmanta daga jami'o'i daban-daban, ƙwararru daga kafofin watsa labaru da fannin kasuwanci da kuma ƙungiyoyin farar hula a otal nan da ake ce ma Grand Hotel Perso dei Principi da ke garin da ake ce ma Ville Eternel, za su tattauna tare a game da makomar yankin, tasirin annobar COVID-19 da yaƙin Ukraine a yankin, kalubalen da sha'anin tsaro yake fuskanta nan da can, samar da makamashi da samar da abinci, tattaunawa akan batun al'adu da addini za su kasance wasu daga cikin muhimman batutuwa da za a maida wa hankali a duk tsawon zaman taron da zai ƙunshi sama da gabatarwa 35 da aka shirya za a yi a wurin. Har ila yau zai hada da sake la'akari da hanyoyin gargajiya a yankin ta hanyar ƙara nazarin ƙalubale na yau da kullum tare da sababbin ra'ayoyi da shawarwari da kuma tsara sabon ajandar manufa magance ƙalubale na gama gari a matakin yanki da ma duniya baki ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum zai kasance tare da ɗan ƙasar Murtaniya Mohammed El Ghazouani, mutum ɗaya tilo mai mukamin shugaban ƙasa da aka buƙaci da ya shiga sahun mutanen da za su yi jawabi a wannan dandalin tare da shugaban ƙasar mai masaukin baki Sergio Mattarella. Zaben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar, wadda bata iyaka da tekun Mediterranean ba, ya samo asali ne sakamakon ƙwarewar da yake da ita kan harkokin tsaro da tabbatar da zaman lafiya a yankin Sahel. Za a jira a kuma yi sauraron ra'ayinsa mai cike da hikima da kuma shawarwarinsa kan waɗannan al'amura da suka jibanci siyasar ƙasa da ƙasa waɗanda suka shafi yanki da kuma duniya baki ɗaya. Ana yaba ma ƙwarewarsa ganin irin yadda nazari da tunaninsa suka bayyana a manyan tarurrukan ƙasa da ƙasa, musamman akan batutuwan tsaro da ci gaba. Karramawa ce ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ta hanyar ba shi damar halartar bikin buɗin taron a wannan Juma'a 2 ga watan Disamba a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Italiya Sergio Mattarella da kuma a gaban Malam Antonio Tajani, mataimakin shugaban majalisar ministoci da ministan harkokin waje. Shugaban jamhuriyar musulunci ta Murtaniya El Ghazouani zai kammala a jerin sunayen manyan baƙin da aka gayyata zuwa wannan babban taron da ya shafi yankin Baharum da kuma fiye da hakan. A ɗaya ɓangaren, jamhuriyar Nijar za ta kasance a cikin sahun waɗanda za su halarci babban zaman taron da zai haɗa ƙasashen Italiya da Nijar, Turai da Afirka, nahiyoyi biyu masu makoma iri ɗaya, wanda ake gudanarwa a ranar 1 ga watan Disamban shekara ta 2022 a babbar jami'ar nazarin zamantakewa, babbar jami'ar ta Guido Carli ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Rome, wanda gidauniyar Medor ta shirya. Manufar wannan zama ita ce ta wayar da kan jama'a a Italiya game da muhimmiyar rawar da siyasar ƙasa da ƙasa ta jamhuriyar Nijar ke takawa. Yin haka na da nufin gano sabbin damarmaki don bunƙasa haɗin gwiwa da cibiyoyin hukumomin ƙasar Italiya tare da buƙatar tallafa wa shirin ci gaban ƙasa na shugaba Muhammad Bazoum. Shugaban ƙasar a wannan tafiya na tare da rakiyar Malam Hassoumi Massaoudou, ministan ƙasa, ministan harkokin waje da haɗin gwiwa, Malam Ibrahim Sani Abbani, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, Malam Umar Musa, mataimakin mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, Madam Fatimata Shehu, jakadiyar jamhuriyar Nijar a ƙasar Italiya.